Gari ya waye.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan zaure na Gari Ya Waye. Da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, ni da abokin aiki na mu muna ce muku ina kwana. Allah Ubangiji ka datar da mu, Allah ka iya mana da iyawarka, Allah ka sa mu dace da mu da namu, Allah ka ba mu.
Da mu da namu.
Eh mana.
Ok, mu da namu.
Da mu da namu, Allah ka ba mu. An tashi lafiya?
Fatima, babu lafiya. Akwai tsaraba ne, misali irin su ƙosai haka a hanya da kika zo a haɗa ƙosai da ƙayo-ƙayo. Wai yanzu ana ɗan ba da ƙayo-ƙayo in an je siyan ƙosai yara?
Irin ana bayarwa mana in dai za a samu ƙosai, kai ma ka san dole za a samu ƙaiƙayi.
Ana ni gani nake kamar ƙosan yanzu ma ya daina yin ƙayo-ƙayo fa.
Ah, yana yin ƙaiƙayi saboda idan aka ana sawa za ka ga yana
Kin san da tukuicin da mai ƙosai take wa yara sai ta ɗan ɗebo ma ɗan ƙayo-ƙayo ɗin. Amma ni gaskiya yanzu bana ganin ƙayo-ƙayo kwata-kwata.
irin aka. Kai kana son ƙosai ne?
A matuƙa kuwa, ai ni fulanin ƙosai ne.
Kai fulanin ƙosai ne.
Yauwa, fulanin ƙosai ne.
A ni fulanin biredi ne.
Ai ina mai tabbatar miki da cewa ko da da azumi ne, in aka zo burki ƙosai, burki kunun da zan sha, shi ma kunun ya zama na tsamiya.
Duka dai.
Eh, duk wani duniyar kunu, duk inda zaki zagayo, in dai ba kunun tsamiya ba to ki cire ni a ciki.
Ba ka san irin su kunun gyaɗa, kunun madara, kunun gasu nan, kunun su ajebo, gasu nan duka duka.
In dai a duniyar kunu ne, in dai ba na tsamiya ba, wallahi ba ni da rabo a ciki.
In dai ba na tsamiya ba. Ka san da kai maganan azumi akwai waƴanda fa har azumi ya kusa dab ba sa rama azumin su da wuri.
To, kina da labarin wasu ne?
Ina da labarin wasu wanda za ka ga sai azumi ya zo dab za ka ga mutane suna rushing ɗin su fa bari su yi Allah Allah su rama azumi.
Allah ya kyauta. Eh. To a kin san larura ce take zuwa kuma dai
Wasu sai su ce ulcer ce take damun su.
to ni dai ban da ulcer kuma da kar ki sa a fara zargi na fa.
To ai shi ne.
Fatima, akwai labari ne?
To labarin dai ga su nan dai ga su nan, akwai labari tun da kaga mun zauna a wannan teburin Muhammad, su ma masu kallon mu sun san akwai maganganu da dama a cikin bakunan mu, amma dai yanzu dai tun da na ga kana ta dan motsi ba na labari me ke faruwa.
Na ji kin fara min maganar wani delivery da kike ce min ko kin ga ana yi a wata ƙasa ne da dawaki ko kuma menene?
Eh, a India ne.
Mm.
To ranan irin kasan kamar mu nan yanda ake tsadan mai, to ranan irin an yi tsadan mai sosai, to kuma yana da customers wanda zai kai ma abinci ne ma yake siyarwa kawai ya rasa yanda zai yi gidan mai, sai da aka kusan kwana 3 ana bin layin gidan mai kafin mutum ma ya samu mai, kawai sai ya ɗauko doki, da doki kawai yake delivery.
Mm. Mm. Shi ɗan gata ne ma yana da doki. Amma kin san abun wato da zaka koya a nan shine plan B.
Tabbas idan ka rasa
So da dama in kana kasuwanci ko kana business, ya zama ka ringa haikaito yiwuwar samun matsalar kaza. Idan kaza ya faru fa, idan motar nan da nake aiki da ita zuwa wuri kaza ya faru fa, ta lalace, me zan yi?
ba mai ko kuma ta samu matsala ta lalace, na fahimce ka.
To wannan shine second option ɗin da ya zama bai durƙusar da shi ba. Akwai wanda zaka ga sun dogara ga akan wata hanya ɗaya kacokam gaba ɗaya wanda tana toshewa shikenan sun dawo square one, babu wata madogara, babu wata hanya da za su sake cewa bari mu bi nan mu je ga inda muka mu kai ga inda muka saba zuwa.
Shikenan ka tabbas. Kamar misali yanzu ka ga a nan waɗanda kamar suke da abin hawa masu 'yan adaidaita sahu haka ɗin nan, zaka ga majoratin su da in mai yayi tsada zaka ga sun faka abin su sun ce kai su ba za su iya ba, ƙarshe ma sai su ce za su sayar da abin hawan.
Mm.
Ya kamata a ce ko yaya ne kamar yadda kai magana a ce kana da plan A amma kuma ya zamana akwai plan B idan da liwa ka sa har da C.
Mm. Mu dai na dai san a nan mu abu ne wanda zai zama mawuyaci a ce an bar mutum yana kamar delivery da doki, saboda a ƙa'ida ma abin da na sani, misali kamar a birnin Kano, gwamnati ta hana yawo da dawaki a cikin gari sosai.
Doki. In dai ba irin kamar kilisa za a yi ba, ai shine kawai dai ko suna ana yi tabbas.
Duk da dai za ka ga cewa eh, duk da yaran suna ƙoƙarin yi, amma wannan is against the rule. Za ka ga police wani lokaci suna Korarsu. To amma ai akwai wasu hanyoyin da kila suke da sauƙi. Kin san muna da wani tunani.
Kamar misali a ce keke?
Yau abin da zan ce miki kenan, muna da wani tunani. Su a ƙasashen Turai ba abun kunya ba ne, duk girman ka zaka iya ganin jami'in gwamnati babba ya hau dan kekensa yana tukawa, sai ce motsa jiki yake. Nan kuma in ka ce kana motsa jiki, sai a dinga ganin kamar wahala kake sha, ce ƙarya kake.
Tabbas. Kamar wahala kake. To ai baka ji ba, in a nan ne fa mo maganar Allah.
In kana tuka keke?
Kana tuka keke har da wahalan Allah.
To ai mun muka sawa kanmu wannan tunanin, Fatima. Zan iya tunawa akwai lokacin da nake service a Challawa can gaban Panshekara.
Na gane anguwa.
Haka na dinga zuwa da keken nan. Amma fa
Ka sha. Shi sa aka ce in ka ji wani ba banza ba ko?
kin san figure 8 shi kenan da bar abar zancen. Bari mu fara zuwa ga zango na farko, shirin nan na dabarun sana'o'i. Zan bar ku da Fatima a wannan zango.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake kasancewa tare da ku a wannan zaure na dabarun sana'o'i, inda a yau babban baƙuwanmu za mu tattauna tare da ita, wato Hajiya Farida Musa Kalla, inda maudu'inmu na yau za mu tattauna ne akan shigowa da kayayyaki na musamman don kasuwancin tufafi. Barka da shigowa.
Barka ka dai.
An tashi lafiya? Ya hanya, ya kasuwanci, ya business?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Madalla. Menene importation, wato shigowa da kaya?
To, shigowa da kaya mu dai a nan Najeriya, sabida muna lacking production, za ki gani akwai shigowa da kaya iri-iri. So yawanci a ƙasa idan akwai lack of production, dole there is need for sai ka shigo da kayayyaki daban-daban. Shine abin da ƙasa take buƙata. Kamar yanzu za ki gani muna lacking, kamar ni ɓangare na textile, babu ma'aikatar da take in active yanzu da za ki bayar da kaya a yi miki tufafin da kike sawa. So dole sai mun je China mun ba wa ma'aikatar da take wannan kaya ta yi mana, sannan idan an gama mu shigo da su sosai.
Da su ta yaya, to ta yaya a masu ƙananan kasuwanci za su fara shigowa da kayansu?
To gaskiya shigowa da kaya ƙananan kasuwa dole sai ka auna ka gani wannan abin a matsayinka na sabon ɗan kasuwa, ta yaya za ka shigo da shi? Za ka iya shigowa da shi da little kuɗin da kake da shi, ko kuma you have the capital da za ka yi investing da kyau. So daga nan aunawa ne za ka gani. Akwai abin da za ki gani no matter how small it is za ka iya shigowa da shi, kamar abu biyar kawai. Watakila misali kamar kayan kicin, za ka iya siyan tukunya guda biyar a kasuwar China, ka sa kuma a yi maka delivery agents masu shigowa da shi.
Kuɗin shigowar da shi ma tabbas da
Kuɗin shigowar da shi kuma ba wani ba ne ba. Za ki ga kamar za a ce kamar katan ɗaya na tukunya 5,000 ne. Kin gane? So ya danganta da wannan abubuwan. Dole a matsayinka na ɗan kasuwa sai ka auna ka gani ita wannan tukunyar yaya akwai ta a kasuwa. Abin da zan siye ta yanzu a China 15,000 ne. Kuɗin da za ta zo mini kamar yanzu 5,000 ne. To tukunya ta kama 20,000.
20,000.
So sai ka ɗan yi market survey ka gani tukunyar da zan siya 20,000 nawa ake siyarwa a nan kasuwar?
Ƙasa.
Eh, idan misali kaga ana siyar da ita 30,000, kin ga aƙalla akwai riba a kanta, tunda idan ka je ba yadda za a yi maka wannan ragin.
Akwai riba, ka ci riba. Tabbas.
So ya kamata kenan na shigo da tukunya.
Eh.
To watakila ina da ɗan capital ita 500,000, sai na ware 300,000, sai kawai na yi musu magana.
Wani a ƙasa waje kenan, eh, sai
Eh sosai, eh, na yi musu magana tunda akwai applications da zaki gani daban-daban da zaki iya siyan kayayyaki na China.
eh tabbas.
Duk zaki gani yanzu an ɗan gaggane musu. Sai kai ma manufacturer ɗin magana cewa gashi abin da nake buƙata, ka yi transfer ɗin kuɗi. Akwai hanyoyin transfer, sannan kuma akwai adireshishshika na masu shigowa da kayayyakin.
Kamar su Alibaba ko?
Kamar eh, wannan su Alibaba a wurinsu ake siya.
Kamar su ma Alibaba, eh, a gurinsu ake siya.
Sai kuma masu clearing ɗin da za su shigo miki, masu cargo ɗin kenan, suna da container, suna da abin da shi kuma wannan kamar misali a ce fish cargo, shi ma wannan akwai, ka samu adireshin su. Sai idan ka gama da manufacturer ɗin a Alibaba, sai kuma fish sai ki baki address da za ki musu delivery.
Eh. Eh, na fahimta.
So sai ki ba wa manufacturer da kika siya wannan kayan, sai ya miki delivery zuwa fish.
Idan aka yi miki delivery, so za ki confirming, eh, gashi an yi delivery, za a yi marking sunanki. Kamar yanzu ni za a sa Farida Kano with my phone number on the carton kowanne.
Komai da komai, eh, na fahimta.
So sai na bayar da lokaci. Idan yawanci yanzu cargo yana tsada sosai.
Abin yana ɗaukar kamar long procedure ne ma kenan, ba wai irin kawai eh.
No, gaskiya ba wani not long procedure. Idan ka gane abun, that's all. Kin san it's just straight to the point.
Am Okay.
Kawai ka siya daga wurin mutum an maka delivery, so za ka yi confirming ne already duk kana da numbers ɗinsu. So amma dai most irin wannan kayayyakin yanzu ya fi hankali kwance ka kawo a ta ruwa, shine za ka fi samun alkhairi sai ki gani akan ta sama, eh, by air.
Na fahimta. Akan ta sama, na fahimta. To kamar masu ƙananun kasuwanci dole ne sai sun fara shigowa da kaya daga ƙasashen waje ko kuma za su iya farawa da kayansu na nan?
Ai shi yasa na ce miki akwai market survey. Dole sai ka auna, watakila abin da zaka siya din ma babu riba daga can gurin. So kawai zaka shiga kasuwa ne kai wannan survey din, sai ka siya daga kasuwa. Ita kasuwa ai sirri ce, ba kowa ne yake zuwa kasuwa ba.
Tabbas.
Kamar yanzu ni atamfata da nake siyarwa, idan ka ce sai ka siyo ta daga China, wahala zaka sha, zaka ga ka gwammace. Shi yasa ai zaki gani muna mutane da yawa, mata da yawa ta wurin mu suke siya kayan.
Ka yi sa a nan, tabbas.
So za su siya daga wurin mu ne su su siyar. Kuma irin wannan sai ki ga sirri ne kawai, ka siyar da kayanka ka ɗora riba ka siyar sosai.
Tabbas, dama ai kasuwanci sirri ne. A menene matakan fara shigowa da kaya? Kamar mutum yana son ya fara shigowa da kaya daga ƙasar waje, menene matakan da zai fara bi ya shigo da kayansa?
Gaskiya babu wani mataki as long as ka gane knowledge ɗin, ka san yadda za ka yi ka siya, kuma ka san ina za a kai maka kayan. So da an maka delivery kawai kana zaune za a turo maka cewa ga kayanka ya iso, ka zo ka ɗauka.
Kamar misali,
Kawai mataki ne na sanin ya za ka yi. Kuma wannan kamar knowledge ne, za ki gani akwai wanda suke koyar da importation, su ce kawai ki biya dubu goma, eh, ki biya 10,000.
okay. Abin da nake nufi kenan, eh.
So su za su koya miki to ga yadda za ki siya a Alibaba, ga yadda kuma za a yi miki delivery zuwa masu cargo.
Na fahimta.
Sosai.
Kamar aƙalla mutum yana buƙatar nawa kenan idan zai fara shigowa da kayayyakinsa daga waje?
Gaskiya ba wai abin nan ba ne ba, amma ko kuɗi kaɗan za ki iya fara shigowa da kaya. Kawai daga ke ne, idan kin ga kayanki da za ki siyar, za ki iya siyar da shi. Kuma akwai wani abin da za ki gani, mu yanzu mata da muka shiga business sosai, muna ko da yaushe duba kamar unique kayayyaki. Kamar yanzu wannan fulawar ce ta gabata da na gani, ba lallai a same ta a kasuwa ba, amma it's looking so beautiful da idan na kawo zan iya tallatawa na siyar da ita.
Za ki yi cinikin ta, eh.
So kawai sai na searching ɗinta har na siya, watakila na siya katan biyu, katan uku. Idan na kawo watakila zan iya siyar da ita 20,000, ina da wannan yaƙinin, kuma na ganta zan iya kawo ta a 10,000. So it's just a market strategy for me na kawo na siyar. Kin gane?
Na fahimta.
So kuma kuɗin ba wani da yawa ba ne ba da har zan iya kawowa na siyar.
Kamar misali akwai wanda za ki ga suna deco kenan, irin wayannan kike magana, irin business wanda za ki ga sun je sun saro su daga Dubai, sun wannan ɗinsu ko China, duka dai ana wannan ɗinsu.
Sosai, eh, sosai. Dubai sosai ko China, duka duk irin wannan, eh, duka duk irin wannan zaki ga.
Akwai riba sosai irin wannan business ɗin da kika yi magana sosai.
Gaskiya alhamdulillah akwai sirri sosai.
Wani irin ƙalubale kike tunanin za a fuskanta a yayin yin haka?
Gaskiya ƙalubale kawai sai dai idan baka san kan abun ba. So babban shawara da zan bayar shine kafin ka fara wannan, eh.
Kafin ki ɗan yi haƙuri, okay. Sai ina jin ki da za mu je hutun rabin lokaci ne, amma kuma ki ƙarasa, in ya so sai mu je hutun takaitaccen lokaci.
Okay, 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 to shikenan.
A
Shawara da zan bayar irin wannan, kafin ka shiga kawai ka san yaya kan abin yake, tunda yadda na ce akwai masu koyarwa, so ka neme su koya maka. Already ka riga ka sani, sai ka yi.
To ba dama, bara mu je hutun takaitaccen lokaci.
Sosai. To insha Allah.
To masu kallon mu, bara mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora daga inda ya tsaya. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka kunna akwatin talabijin ɗinku, muna tattaunawa ne tare da Hajiya Farida Musa Kalla, inda muke magana akan shigo da kayayyaki na musamman akan kasuwancin tufafi. Barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
Tambaya ta a nan shine, shin mai sana'a yana buƙatar ya koyi wasu abubuwa da dama kenan idan yana son ya shigo da kayansa daga waje?
Eh to gaskiya tunda abu ne ba kai tsaye ake buƙatar kai ba. Akwai certain information ɗin da ya kamata a ce ka sani sabida kai avoiding losses a kasuwarka. So ya ya kamata ka shigo da wannan kayan, wane mataki ya kamata ka sani.
Kamar yadda muka yi magana, kin ga akwai certain application da ya kamata a ce kana da knowledge ɗinsu.
Tabbas.
Kuma wannan application ɗin ba Alibaba kaɗai ba ne ba. Suna nan da yawa.
Kamar akwai su 999 ne ko ina tunanin suna nan da yawa.
Eh, sosai, eh. Akwai madeinchina.com, suna da yawa da za ki gani, kuma straight da kin zo watakila shago ne ko kuma manufacturer ne, straight za ki magana da shi.
Eh.
Kuma wanda they are so reliable. So ya kamata a ce kana da ilimin wannan abun sabida kar ka faɗa. Dan a irin wannan ɗin ma za ka iya faɗa scammers.
Hannun scammers.
Eh, sosai, ka tura kuɗi shiru, ka yi magana shiru, daga nan kuma shi kenan.
Ko kuma akwai wanda za ki ga sun yi odan kaya, za ki ga an aiko musu da kayan da ba haka ba.
Da kaya ba haka nan ba sosai.
Eh, tabbas.
Akwai wanda na sani ni ma a kasuwa ya siya kaya a container, full container, wai yana buɗewa ya ga rabin container suka bashi.
Subhanallah.
Sosai, so Chinese suna da irin wannan cutar iri-iri. So ya kamata a ce wannan knowledge ɗin, ya za ka yi kai avoiding scammers, ya za ka yi kai faɗa hannun nagari, kada kuɗinka su narke don wannan ɗan kuɗin da kake da shi.
Ko da kamar ma in zaka zuba, kina ganin kar mutum ya zuba gabaki ɗaya kenan, ya kamata kamar misali idan ka yi burinka ka saka kamar kaso 100, to kuma kana jin tsoron kaka zo ka saka, sorry, kaso 10, to kana jin tsoron kaka saka wannan kaso 10, to zaka iya cewa bari ka saka kaso 3 kenan a cikin abun, in ya so daga baya in ka ga.
Eh, eh, kaso 3 a ciki. Eh, to akwai trial tunda za ki gani an yi ba su ɗaya ba su biyu ba.
Eh.
Still za ka iya samu. Kuma akwai kuma yadda za ka gani ma kawai da ka gani ka san wannan mutanen ba scammers ba ne ba.
To amma kina ganin za a iya samun nasarori kuwa?
Za ka iya dealing da su. Sosai kuwa, nasarori ai ba abin da ya kai sirri a ce yau ke kika shigo da kayanki kika siyar da shi. Ya fi komai sirri.
Tabbas. Tabbas.
Sabida ko a riba ne, ke kika san ribar da za ki ɗora. Watakila ko da kika shigo da kayan, kamar yadda na yi miki misali da fulawa, za ka iya dubawa kasuwa gabaki ɗaya ka rasa fulawan nan, ni kaɗai nake da ita. Idan kana so dole sai ka zo wurina. Zan iya sa riba ma 100%, ba wanda ya san da wannan. So kin ga sirri ne da za a ce ni kaɗai na ɗora sirrin riba ta a kai kuma na siyar da ita successful.
To mu ɗan matsa kaɗan gurin zane da kike ɗan yi. Zanen da kike yi karanta kika yi ko kuma yau da gobe ce ta sa ki kika iya?
Gaskiya yau da gobe ne, yau da gobe ne ta sa na iya da zan iya ganin pattern na yi adjusting ɗin shi.
Eh.
Kuma su suna da, za ki gani yawanci suna da designers kawai sun ajiye da idan an yi miki editing za ki ce a'a, kaza za a gyara miki, wannan za a gyara. So da haka na har ki getting abin da kike so.
Na fahimta. Kamar misali yanzu to idan kin yi zanen, akwai waɗanda suke siyan zanen nakan kenan na atamfofin?
Eh. A sosai, ai yawanci kayayyaki na za ki ga ma ni zane na ne.
Eh.
Zane na ne, kamar yanzu a sa akwai abin da nake yi Swiss atamfa brocade, za ki ga yawanci zane na ne a kai, ba wai wani abu ba ne ko voile haka. So yawanci designs ina ne.
Kamar dai yadda na fuskanta dai ba course kika yi akan shi zanen ɗin ba, kawai dai basira ce dai da baiwa.
Eh, ba course na yi ba. Sosai, basira ce gaskiya akan wannan.
Misali yanzu idan mutum ya ce yana son ya koya, kina koyarwa? Ko kuma kawai dai ki kaɗai ɗin kawai naki ne kike?
Eh, gaskiya kamar ai wannan zan iya ce miki kamar sirrin kasuwa ta ce. So I cannot give it out.
Ba kya koyarwa? Ai tunda kamar kasuwanci ne ai kina son abun da.
Bana koyarwa. Bana, I don't have that time gaskiya. Baka da wannan lokacin tun daga abin da kake focus ɗinka. So kamar sirrin kasuwarka ce da za ka ce ga shi ka ajiye shi a kai.
Tom, ki ba mu shawara, ki ba mu masu kallon mu shawara akan yanda idan suna so kamar su fara kasuwanci, ta yaya za su fara, shawarwari.
Gaskiya kasuwa, masu kallon mu, ya zama dole, most especially a wurin mata. Idan yau abin da nake cewa, idan kina son kwanciyar hankali a gidan aurenki, ki riƙe sana'a. Ki riƙe sana'a in the sense that idan ita sana'a, number one, za ta sa ki zama committed. Ba za ki tsaya wani leƙe-leƙen wayar, ba ki da lokacin leƙe-leƙen wayar maigida.
Waccan ba? Na fahimta.
Saboda you're busy, ba ki ma san wayar maigida me take ciki ba.
Tabbas.
So za ki gani yawanci rashin abin yi shi yake kawo problems ɗin aure iri-iri.
To amma wani zubin kuma za ki ga mazajen za su nuna ba su son matayensu su yi irin kasuwancin.
To ai ba su san me sirrin da ke ƙunshe ba. Amma a hankali idan za ki fara ɗin da yardar shi, so a hankali zai gane sirrin har ma ya shigo ciki kuyi tare.
Wani irin ƙalubale kika fuskanta a lokacin da kika fara zane-zane? Zane-zanen atamfa.
Gaskiya To, ƙalubalen da na fuskanta tun da lokacin ma duniya tana kwance, babu wannan abubuwan rates ɗin da waye, mu lokacin sai a yi shekara 2 ma ba a samu ƙarin dala ba ko wane ne. Gaskiya ba wani serious ƙalubale na fuskanta ba akan irin yanzu. A yanzu ne muke da ƙalubale iri-iri da za ki gani.
Kin kai shekara nawa kina harka?
Shekara 12 kenan.
Tun kina 'yan mata za a ce kenan lokacin.
Gaskiya tun ina 'yan mata, tun kafin na yi aure nake sissiyar da mayafi da waye, kuma ina yin aure saboda maigidana ɗan kasuwa ne, nan take ya pushing ɗina saboda yana so ya ɗauke tunanina daga aiki, sai ya pushing ɗina, lallai zo ki ci gaba da wannan abin da kike yi mu gani.
Eh. Eh. Kamar misali kin san akwai wanda za su ce sun taso a gidansu sun ga ana kasuwanci, shi yasa su ma suka bi layin gidansu.
Sosai.
To ke ma kin taso ne a gidanku ana kasuwancin ko kuma?
Gaskiya na taso a gidanmu ana kasuwanci. Babana hamshaƙin ɗan kasuwa ne, kakana ma haka. Duk wanda za a faɗi sunansu za ki gani in dai a kasuwa kake ka san su. So tun duniya tana kwance su suke abubuwan kasuwa, kamar mahaifina smuggle waye duka wannan abubuwan China, ko tun duniya tana kwance ba a fara zuwanta ba babana yake zuwa China. So duk irin wannan a siyo kayayyaki a wane ne, muna gani yadda abun yake. Tun ina ƙaramar yarinya za ki ga kanta kanta motoci suke layi a layinmu.
A layi.
An kawo kaya waye, a tafi store a sauke. To ina da ambition ɗin wannan tun a lokacin.
Wani abinci ne idan aka baki shi yanzu kika ci shi yanzu, gobe ma kika ƙara ganin shi ko kuma anjima kika ƙara ganin shi ba kya gajiya da shi?
To ana yawan yi min tambaya a Arewa 24, idan na ba da amsar ma har in an haɗu da ni sai a ce zo ga shinkafa.
Eh. Eh.
Rice ne, eh, kawai kowane irin rice dai, in dai abinci rice ne to alhamdulillah an gama magana.
Shinkafa zalla. To madalla. To mun gode sosai da ziyarar da kika kawo mana, da fatan idan mun ƙara gayyata ki za ki ƙara zuwa.
To insha Allahu ƙofa a buɗe take koyaushe.
Mun gode sosai. To ma to ba dama. To masu kallon mu, abin da ya sauka kenan a wannan zaure na dabarun sana'o'i inda muka tattauna tare da Hajiya Farida Musa Kalla. Ku taya ni godiya ga ita babbar baƙuwar mu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora daga inda ya tsaya. Na gode.
To barkanmu da dawowa ga 'yan kasuwa masu sha'awar fara shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje.
Kayayyaki daga ƙasashen waje, tabbas.
An ba da satar amsa ko kina da niyyar yin haka ne? Na ga kafin na gama sauka kin sauka kin kwaso ilimi da yawa a ɓangaren Hajiya Farida.
To ai ka san ina ɗan bibiya, duk da dai ina ɗan jin tsoron kar na je in haɗu da scammers, ɗan kuɗaɗen da nake da su a kwashe.
A to ai babu, ai abin da zaki fara yi shine farko kamar yadda kika fara ji daga bakin ita Hajiya Farida.
Ka san wani wannan zaka bi ba link ɗin da zaka bi, tabbas.
Eh, amma ba a yin sauri fa. Gaskiya kasuwanci kana farawa ne ka bi kowanne stage a hankali.
Daki daki.
Duk wanda ya kware a harkar kasuwanci zaka ji ya ce maka daga kaza ya fara, kamar ita daga gida ta fara, sannan aka kai wannan matakin.
Tabbas. Ta taso ne ma a familin su, baban su ma ɗan kasuwa ne.
Yauwa.
Ta ga yadda abin yake.
Har ki tashi haka kawai ki ce to ai an ce ana fita waje, bari ka fara fita. No, sai ka samu wanda yake da experience. Wani lokaci tafiyar farko ma ba kai kaɗai za ka yi ba, za ka je da wanda yake da ido ya aka fara sanin gari da wayannan abubuwan.
Eh, amma kuma wani lokacin fa dole fa sai ka jarraba.
Haka ka ɗauki risk ka je bari ka je ka fara.
Dole sai ka ɗauki risk ɗin nan. To masu kallon mu, ga shirinmu na gaba, wato Kuɗi Ke Magana, financial literacy.
To barkanmu da shigowa, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Muna tare da Dr. Aminu Idris Harbau, za mu tattauna akan self-discipline and problem solving, wato sanin abin da ya kamata da kuma yin abin da ya kamata duk daɗin shi ko duk rashin daɗin shi. Da fatan za ku biyo mu domin ku ga yadda tattaunawa ta mu za ta kasance. Dakta, barkanka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kun tattauna tare da Naomi a sati da ya shige, kun ɗan taɓo self-discipline kaɗan. Yanzu za mu ɗan buɗa mu duba shi self-discipline ɗin, kamar da a alaƙar self-discipline ɗin da warware matsaloli, wato problem solving.
Na'am. To, jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duk da ina da yar mura, yau da kullum ce.
A to Allah ya ƙara sauƙi.
A ƙoƙarin gyara gobe ce a yau.
Na'am.
So, mun yi maganar self discipline. Kuma yanzu sai ake ƙoƙarin haɗa shi da problem solving.
Problem solving.
To, can baya mun ba self discipline ma'anar cewa ka yi abin da ya dace a inda ya dace a kuma lokacin da ya dace. Ko you feel like doing or not, ko da kana son, kana jin daɗin yin abun ko baka jin daɗi, in dai shi ne ya dace to ka yi shi. Shi ya nuna cewa ka san kanka.
Gaskiya ne.
Self discipline mun kira shi kamar sanin kai ko sanin ya kamata ko me ya dace a yi, shine self discipline. To, problem solving, can baya ma mun taɓa yin an taɓa yin wata tambaya a gidan nan.
Na'am.
Aka ce idan mutum yana so ya samu kuɗi, tunda kuɗi ke magana ko?
Gaskiya ne.
So masha Allah, idan yana so ya riƙa magana da kuɗi, kuɗi su riƙa zuwa wajensa, me zai yi? Ansa da na ba na ce dubi wata matsala ta rayuwa a unguwarsu, a duk inda yake, iya maganin wannan matsalar. Idan ya maganin wannan matsalar, to mutane automatically za su ba shi kuɗi, domin duk wanda kiga ana ba kuɗi, to maganin matsala yake.
Gaskiya ne.
To yanzu can baya mun ce ga menene, duk wanda yake maganin matsala za a ba shi kuɗi. So kuma ga self discipline. So idan baka da self discipline, to ba za ka samu abin da ake cewa problem solving ba. Shi problem solving wani characteristics ne, wato wasu alamu ne na cewa wannan mutumin yana da self discipline, wato yana iya kula da kansa.
Gaskiya ne.
Wanda bai san kansa ba, ba zai iya sanin matsalarsa ba. Idan baka san matsalarka ba, to ba za ka iya maganinta ba, ballantana har kai wa maganin wasu.
Gaskiya ne.
To menene maganin matsala? Shine ka kalli halin da ake ciki, maimakon ka fara tunanin me ya kawo wannan matsalar, a'a, ka fara ba da maganin matsala kafin ka fara tunanin yawwa, ka fara tunanin ya za ka yi kai maganin matsala kafin tunanin me ya kawo matsala.
Yaya za a yi a magance matsalar? Gaskiya ne.
To wannan shine mutum yana da characteristics na self discipline.
Gaskiya ne. So a matsayina yanzu na ɗan adam, ta yaya ma za a yi har in gano self discipline shine abin da nake buƙata don warware matsaloli da nake da su?
Yawwa, shi mutum da yake da self discipline da wanda ba da self discipline, akwai alamu da yawa wanda za ka iya gane mutum wannan yana da, no, is a problem solver.
Gaskiya ne.
Wato akwai mutane gida biyu suka rabu ko uku.
Gaskiya ne.
Akwai mutumin da da matsala ta samu zai ce to ya kamata ga maganinta. Akwai mutumin da kuma in matsala ta samu shi shiru kawai zai. Akwai mutumin da kuma idan matsala ta samu shi mai koyi maganinta sai kuma ya ƙara matsalar. So waɗannan kaso na biyun ƙarshen nan, su ba da su muke magana ba, domin su ba maganin matsala suke ba. In fact, za su bar matsala ne ci gaba ko kuma su ƙara ta. Amma muna magana na farko ne, wato wanda duk wanda ya ga matsala, idan muka ce matsala ko menene a rayuwa, to kai fara tunanin maganinta.
A rayuwa, haka ne.
Shine kana da alamu, kana da mai self discipline.
Self discipline.
No, ka tsara kanka na cewa duk abu idan ya zo ka fara tunanin magani ko yadda za a yi maganin matsala maimakon abin da zai sa matsala ta ci gaba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So da yawa mutane su tunanin su kullum negative ne. Da zaran abu ya faru sai su fara blame, sai su fara ba da excuse, sai su ba da. To akwai abubuwa guda uku da mutum za ka gane cewa wannan yana da self discipline. So wannan kuma kishiyoyin abubuwan guda uku shi ke ana is a problem solver. Wato yana shi mutum ne wanda in dai zaka kai masa matsala zai iya maganinta.
Gaskiya ne.
So abubuwa guda uku ne. Na farko, da zarar matsala ta faru za ga wannan mutum da ka kalli fuskarsa za ka san eh cewa akwai matsala. To akwai mutanen da suna cikin matsala, to amma kwata-kwata ba su damu ba. To mutumin da bai dama akwai matsala ba zai iya maganinta?
A ba zai iya ba gaskiya.
Bahaushe ya ce gano matsala to rabin maganin matsala ne. So akwai mutanen da suna cikin problem, suna cikin talauci, amma ba su damu ba.
Eh, gaskiya ne.
Ba abin da ya dame su, tunaninsu ai haka Allah ya tsara musu rayuwarsu su sha wahala a duniya. To kaga wannan zancen su maganin talauci, su tunanin hanyar maganin talauci ba a zo wajen ba.
Ba ma zo wajen ba gaskiya.
Abu na biyu, duk wanda yake da problem solving characteristics, to za ki ga idan matsala ta samu ba zai ne wa dalilin da ya sa matsalar ta faru ba. Wato ka fara cewa a ai kaza ne faru, mutane na cikin talauci, ai Allah ne ya karanta za su zama talakawa, ai Allah ne, ai dama Allah ya talaka, ai mai kuɗi. So kaga matsala ce, misali tunda mu muna magana kuɗi ke magana, shi talauci matsala ce.
Gaskiya ne.
To da zarar mutum na cikin talauci sai kuma ya kawo dalilin da yasa zai ci gaba da zama wannan cikin wannan talaucin, to ka ba za a yi maganin ta ba. So duk mutumin da zaka je na ana cikin matsala, maimakon ya fara tunanin ya za a fita daga matsalar, sai kawo dalilai da zai sa ce ai wannan matsala fa tana nan.
Yayi ta ba da excuse.
To kaga in ana kawo dalilin da yake goyon bayan matsala, ba za a yi maganin ta ba kenan.
Gaskiya ne.
Abu na uku kaga shine blame. Wato sai fara tunanin a'a ai wane ne, ai matsalar wane ne, ai matsalar shugaban kasa ce, ai matsalar kansila ce, ai matsalar yayana ne mai kuɗi, ai matsalar malami ne, ai mahaifa. Akwai mutumin da ya ce shi wallahi ba matsalar mahaifansa ne ba su yi masa tarbiyya ba.
Ko ka ɗaura kan iyayenka.
So sai ki ga blame.
Gaskiya ne.
To duk wanda yake da wannan characteristics guda uku, na farko idan matsala ta faru zaka ganta a fuskarsa cewa in ya damu akwai matsala. Na biyu, baya ba matsalar uzuri, excuse. Na uku kuma baya danganta matsalar da wani, sai danganta sa ya fara tunanin ya za a samu matsala, ya za a samu magani. To duk wanda yake da waɗannan abubuwan guda uku, to za ka ga wannan mutumin za ka ga yana da kima, yana da mutunci.
Kuma za ga kowa yana jin daɗin hulɗa da shi.
Gaskiya ne.
Amma wanda kuma baya da problem solving technique, wato shi ba mutum ne ba mai iya maganin matsala, to za ga shi kuma yana da akasin waɗannan.
Gaskiya ne.
Idan abu ya faru ba zai damu ba.
Gaskiya ne.
Idan abu ya faru ba zai fara tunanin matsala ba, sai fara ba shi dalili.
Ya za a yi ma a warware ba kai ta ba da excuse.
Yawwa, sai ba da excuse.
Dakta, bari mu je mu huta, idan mun dawo sai mu ɗora daga wannan gaba.
Abu na ƙarshe. Masha Allah.
Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu.
To, alhamdulillah.
Yanzu muka fara, za mu je mu ɗan huta, idan mun dawo shirin Kuɗi Ke Magana zai ɗora. A dakace mu. To, barkan mu da dawowa. Muna tattaunawa tare da dakta akan self discipline da kuma warware matsaloli, wato problem solving, kafin mu je mu dan huta. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Barkan mu da dawowa. Dakta, barkan ka da dawowa.
To, masha Allah. Kafin mu tafi dan hutun rabin lokaci, mun faɗo wasu abubuwa guda uku.
Guda uku, haka ne.
To, abu na gaba da zami, shi wanda ke da problem solving technique, so kullum idan matsala ta faru, to tunaninsa shine ya zai maganin matsala. To idan self discipline ya haɗu da wannan tunanin, to sai ya zama mutum ya saita tunaninsa akan cewa kullum tunaninsa yadda zai maganin matsala ne, yadda zai bada solution, yadda zai bada solution, yadda zai bada.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Bari mu ba masu kallon mu wani misali yadda mutane za su fahimta. Ka kaddara a yi haɗarin mota, sai ga wani yana zubar da jini, jini na ta tsartuwa. To mai problem solving technique da ya zo, tunaninsa ya za a tsaye da wani jinin, ya za a cici rayuwar wannan mutumin.
Gaskiya ne.
Amma idan mutum zai, "Hey, ka gani, tukin ganganci shine ya kawo." A'a, mutumin da yake cikin matsala, kana fara tunanin me ya kawo wannan matsalar. To kaga an samu matsala.
Gaskiya ba abin da kake buƙata bane
Sai fara kuma blaming wani. A daidai wannan lokacin, shi mai problem solving technique, wato wanda ke maganin matsala, da ya ga matsala, tunaninsa na farko shine ya za a yi maganinta.
Yaya za a yi a magance, gaskiya ne.
To da zaran an yi haka, shine gobara ce take ci ba, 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 ba. Tunaninka na farko shine za a ceto mutanen da suke ciki.
Gaskiya ne.
So ba tunanin, "Ah, waye kunna ta? Ah, me ya faru? Me yasa, me yasa?" No, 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 no.
Saboda yanayin lokaci, dakta, shi self discipline ɗin nan kamar za a iya cewa mataki ne na rayuwa.
To. Mataki ne Na rayuwa.
So kafin kuma a ce ka ɗau self discipline din har ka riƙe, ka zauna akan layi, abin ya ɗore, dole akwai matakai da mutum ya kamata ya bi. Mu taɓa su waɗannan matakan, su mai da me mutum ya kamata ya bi, su matakan da za ka bi don ka ɗore dai ya kasance kana kan layi, self discipline kuma za ka yi ta tafiya akan layi.
To, kamar yadda muka faɗa, duk matakin koma menene ita a rayuwar nan da ka gani, ko menene tunani ne.
Gaskiya ne.
Engine room ko kuma asalin ko me ka gani a rayuwar nan tunani ne. To idan mataki na farko ka fara saita tunaninka, ya zama tunani kake yi mai kyau ba mara kyau ba.
Gaskiya ne.
To da zaran tunaninka kullum mai kyau ne, to za ka ga ka fara taka matakin wato nasara na problem solving kenan.
Nasara, haka ne.
To idan ka sai kuma ka zama abin da ake cewa consistent.
Gaskiya ne.
Sai kai ƙoƙarin, ko kana so ko baka so, ko da abin ya faɗo, kai ƙoƙarin, ko da wannan abin mara kyau ya zo, kai ƙoƙarin sai tunaninka. Domin wasu masu hikima sukan faɗa, duk ɗan adam da ka gani akwai tantabaru guda biyu, akwai baka a hannun hagu, akwai fara a hannun dama.
Akwai fara a hannun dama.
Fara dama tana cewa kai mai kyau, baka tana ce ma kai mai kyau, kai mara kyau. To kullum yi ignore wannan shaidanin naka na hannun hagu, sai ka riƙa sauraron wannan abin da, amma an ka sake wannan bakar ta rinjayi tunaninka.
Baka.
So to ma'ana dai tushen problem solving shine mai tunani. Idan kullum tunaninka cewa ya za a yi maganin matsala, to za a samu wannan maganin.
Gaskiya ne.
Amma idan kullum tunaninka wane ke da matsala, wane da ke da matsala, wane ke da matsala, ba za a samu. To kai ba ka san kana da matsala ba. Domin shi wannan dan yatsan, a lokacin da ya nuna masu saurare, sauran guda uku suna nuna wane ne, da masu kuɗi da masu ilimi da masu mulki, duk problem solvers.
Kamar yadda ka faɗa, babu so wani successful person a rayuwa da ya kai wannan matakin ba tare da self discipline ba.
Rayuwa. Da kuma problem solving.
So dokta, shawara a gurguje na sakanni kaɗan. Mutum, kamar yadda na faɗa ɗazu, kana iya ƙoƙarin ɗauko self discipline ɗin, amma kuma ka iya riƙewa ka ɗore da shi self discipline ɗin yana da wahala wani lokaci. So ɗan shawara dai na sakanni ɗaya, so biyu, ba mu da lokaci.
Shawara, da abu ya faru, da abu ya faru, ko kai kai ko ba kai kai ba, ka ɗau wannan kalmar ƙwaya ɗaya zan faɗa masa saurare, ka ce "I am responsible", wato ina da wata rawa da zan iya takawa a wannan abin.
Gaskiya.
Idan kuma abin ya faru, ka ɗauka kamar kai kana da wata rawa da ka taka wajen faruwar abin. Da kayi kaza, kayi kaza, wani abin ba zai faru.
Gaskiya ne.
To if mutane are responsible, wato suna ɗaukar a nauyin da ya dace nasu, to shine mataki na samu na zama problem solver, Ka iya ba mutane matsala. Amma da zaran you feel you are not responsible, a ai ba matsala ta bace ba. To da abu ya faru, ka ɗauka matsalar ka ce, ki ɗauka kawai wani dalili ya faru sai wani ya maru pa ya mare ka. So farko kaka fara duba shi, fara duba kanka, kai meye kai wannan marin da aka yi ma kai ka jawo.
Gaskiya ne.
To da zaran zaka ɗauka abubuwa da abin da ya faru, you take responsibility, ka ɗora kanka laifi tukun kafin ka ɗora wani.
Kai taking responsibility, ka ɗora wa kanka laifi.
To lokacin zaka ɗawa hanya.
Dakta, mun gode. Kai tsaye za a iya cewa dai rashin self discipline din yana iya kai tsaye yana iya jefa mutum a matsala a rayuwa ya kuma hana ka succeeding a rayuwa.
A ƙwarai, cikin matsaloli da yawa, ƙwarai da gaske.
Muna godiya, dakta. Allah ya mai da kai gida lafiya.
To masha Allah, ni ma na gode ƙwarai da gaske.
To masu kallon mu, da fatan kun ɗauri shawarwari da dakta ya bayar. Kamar yadda ya faɗa, idan baka canza mindset ɗinka kuma ya kasance kana da consistency ba, ba za ka kai matakin success ko nasara ba a rayuwa. Da fatan za a ɗau wannan shawarwarin a yi amfani da su. Da wannan za mu je mu ɗan huta, idan mun dawo shirin zai ɗora. A dakace mu.
To barkanmu da dawowa zangon Kuɗi Ke Magana, kuma tabbas suna na magana ɗin. Wani lokaci ladubba na wato mu'amala da kuɗi. So da dama akan yi wa mutane kallon a cewa ne a makwados ko ka cika mugun mako.
Babu.
To amma kuma ko a addinance ai an haramta shi ne ai baka zama almubazzari kai ta kashe kuɗi kawai irin.
Albazaranci. Amma kuma wani zubin in ka ɗan kashe ai ya fi daɗi. Amfanin kuɗi fa.
Eh, haka ne, amma ka kashe a inda ya dace.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
Shi ke don kin ba da ansa.
Shikenan masu kallon mu, ga shirinmu na gaba, shirin Faɗi Ra'ayinka tare da Zainab Baba Aliyu.
Kasance ina koyar da girke-girke.
Kuma yau mun zo koyar girki.
Eh, na kawo yarinya ta za ta koyi girki.
Ina so in koyi girki saboda girki shine adon mace a rayuwa.
Girki adon mace. Baya ga ɗan karen santin da muke yi idan aka yi mana girki. Girki yana da alfanu da kuma mahimmanci, inda da girki ne, ko in ce bayan an girka mun ci abinci, sannan kuma za mu samu kuzarin yin ayyuka daban-daban. Ko menene mahimmancin koya wa yaro girki tun yana ɗan ƙarami? Sai ku biyo ni.
So ina so ta tashi da son yin girki tun tana ƙarama. Gaskiya wannan dalilin ne yasa she is 8 years na kawo ta ta fara training.
To gaskiya koya wa yaro girki tun yana ƙanƙanin shekaru zai taso da son abin, ya ji kishin abin a cikin zuciyar shi. Kamar yanzu su yaran nan kin ga mun koyar da su wannan abubuwa muna kai ma kenan. So kamar yanzu za a shiga cikin wannan watan azumi na Ramadana. Zai sa abin a cikin zuciyarsu su zo su dinga tunanin suna cewa ai mun iya kaza a guri kaza, mun koyo kaza yau, don Allah umma ki siyo kaya kaza, ki siyo kaza kaza za mu yi miki. To a haka za ka ga an cusa wa yaran aƙidar son girkin a cikin yanzu, saboda yana da matuƙar amfani gaskiya yaro ya taso tun yana ƙarami ya iya girki, ba wai sai ka girma ka kai munzalin kamar za a maka aure ba a ce kuma za ka je gaskiya hannun ma ba zai faɗa ba. Amma in ka taso tun kana yan ƙanana kamar yadda na ɗaɗɗauko su dai ga su nan dai yan ƙanana ƙanana saffa saffa, to za su taso da abin insha Allah.
Na iya jollof ɗin macaroni.
Jollof ɗin macaroni kin iya? Lallai kin iya abinci.
Na iya soya irin abubuwa daban-daban da su dai sauransu.
Mu mun kafa kanmu da cewa Kajjem Young saboda muna yin duk abin da ya danganci zaka koya yaro tun yana ƙarami, muna son shi. To mun haɗu da Lovely Catering Academy, sai nake gaya mata wannan shawarar. To Lovely Catering Academy tana son yara ita ma. Sai ta ce wannan shawara ce mai kyau. Don haka muka kawo su su koyi waɗannan girke-girken. Shi sa muka sa yara abubuwanmu. To abin da ya sa Kajjem Young duk abin da ya danganci yaro mu shi muke yi. Kuma muna yin ƙoƙari mu ga mun samo yara duk da suke da zeal ɗin koyan abu, ba iya girki muke koya musu ba. Abubuwa sosai, handcraft sosai muna koya musu. Muna koya musu hanyuka ɗinki ne, dan akwai wani epoxy resin art da ake cewa shi ma muna koya musu, ɗan hulunan nan, duk abubuwa, ɗan ɗinkin kaya, ɗinkin huluna, ɗinkin jaka, duk wanda abin da ya danganci wannan to za mu kira yara mu tara su a koya musu wannan.
Saboda wata rana za a tafi a bakka ko kuma kana so ka ci abin daɗi, ka taimaka ka samu ka haɗa abin da kake so ka ci. Ba iya mata ne suke girki ba, har da maza.
Saboda a koyi abin da ake so, saboda rayuwar nan yanzu ta ɓaci.
No, dama tun da ina da passion ɗin for like girki haka, for chef haka. Sai kuma aka zo hutu, ina da free time ɗin da zan yi in koya, sai kuma na zo shi ma.
Sannan kuma a yau mun koyi cheesecake. Mun koyi sababbin abubuwa a wajen nan. Kuma abubuwan da ake buƙata, wato ingredients, idan za a yi shi cheesecake, ana buƙatar cream cheese, digestive biscuit, mun yi fillings da strawberry wanda ake buƙatar fresh milk, whipped cream da corn flour a ciki. Sannan mun koyi yadda ake yin abubuwan sosai.
Yau dai mun koyi cheesecake. Abin da za a buƙata idan za a yi cheesecake, ana buƙatar digestive biscuit, ana buƙatar strawberry, ana buƙatar whipped cream, ana buƙatar.
A yau mun koyi yadda ake yin cheesecake. In za ka yi cheesecake, kana buƙatar ka samu cream cheese ɗinka da filling ɗinka. Mun yi amfani da strawberry filling yau. Sannan muna son digestive biscuit, muna son sugar, muna son melted butter. So a cikin bowl za ka samu kai crushing ɗin digestive ɗinka, sai ka sa shi, sai ka yi adding ɗin butter ɗinka da sugar ɗinka, sai ka yi mixing ɗin shi, sai ka yi keeping ɗin shi aside, sai ka samu wani bowl ɗin daban, sai ka yi crushing ɗin strawberries ɗinka da cornstarch ɗinka, sannan sai ka ɗan yi adding sugar haka da ɗan lime haka ya ɗan ba da taste daban.
Gaskiya wannan abu ne mai muhimmanci gaskiya mu sa wa yaranmu son yin girkin tun suna ƙanana, wanda zai sa su taso da passion ɗin abin sosai a ransu, ko da ba su yi na siyarwa ba a gidajensu su iya yin girkin. In an zo an ci abinci dai za a ji girki ya yi daɗi.
Akwai wacce ta fara ganin flyer ita, to tana da ɗa namiji, so tana so ɗanta namiji shi ma irin yana ɗan aikace-aikace a cikin gida, yana da son abu. To ai yana da amfani ma a ce ɗa namijin ma ya iya girki, saboda za ka kai ɗa makaranta wata ƙasar ko wani garin, to in bai iya girkin ba, kullum kuɗinsa a cikin wajen sayar da abinci, restaurant wannan, restaurant wannan. Amma in ya iya, kaga zai sauƙaƙa mishi, kuma a cikin gida ma zai iya ɗan taimakawa iyali haka.
Don Allah iyaye, in dai aka ce yaro za a koya mishi abu, ko yaro ya ce yana son koya, koya mishi. In waya ya ɗauka, ba shi, nuna mai. Za ki ga wani yaran suna da karambanin ɗaukan waya su shiga YouTube ɗin nan ne su ga yadda ake, su kalli guri. Wani sa'in ma har TikTok ɗin nan zaka ga ana koyan girke girke abu. Bar yaro ya koya, nuna mishi. Eh, da guidance, yawwa, nuna mai. In ka nuna mishi, kana nuna mishi, ba wai ka bashi waya sakaka ba, a'a. Yauwa, ki bashi waya ki ya nuna miki, mama yau kin ga na gano kaza. To sai ki ce yauwa, to yau zo mu je mu siyo abubuwa kaza, za ka yi mana kaza. To wannan ma alfanu ne sosai, yara za su fahimta da wannan abubuwa.
Jama'a 'yan uwana mata da maza duka, ku yi ƙoƙari ku iya girki, saboda a rayuwar nan kana buƙatar ka koyi abubuwa sosai da yawa. Na gode.
To, kiran da zan yi a gare su shine ku dage ku koyi girki, mace dole sai da girki, ku zauna ku koyi girki. Ba wai zama fashion shine wani abun ba.
'Yan uwana maza, ku zo ku koyi girki saboda girki yana da amfani.
To Zainab, an gaishe ki. Wannan batu ne mai matuƙar muhimmanci saboda da dama ba girin girin ba ta yi mai kuma ya yi mai ƙoshi kansa manya yana so.
Taimai.
Saboda ƙwarai da gaske ai, saboda kin san za ka ga rantsatsiyar mace, iya mace, an gama kashe kuɗaɗe, amma alhajin aka wata kazar in ka kai aka dafa maka yadda ka san ka ci gawayi.
Ai su wayannan su ne ajebo pikin ake cewa ko? Wanda ba su iya girki ba.
Ai babu zancen ajebo kawai darajar ki shine ya zama duk sanda kika shiga kicin a mijinki ya gane cewa miyan nan ke kika yi.
Ba ki iya girki ba.
Kada ya je ya dinga cin abinci a wani gurin yana tunanin kai, ni kuma gashi sai wasting kayan miya nake ta yi kaza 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 kaza.
Kayan miya. Ai yana da kyau, shine ai abin da ya sa ta yi magana, yana da kyau amfani ka koya ma yara girki tun suna ƙananu, ba wai ka dinga rabuwa da su ba.
Mm.
Ɗan dafa ruwan nan dai, ɗan kunna, in ka kunna da kanka, misali ka kunna gas da kanka, yaro zaka iya cewa yi kaza zai yi, sauke kaza zai yi, a hankali a hankali.
Mm. A hankali.
Wata ran in baka nan kaka sha mamaki sai ka ga yarinya 'yar shekara 9 ta dafa shinkafa da miya.
Sosai sosai. A kin san ba gata ba ne Barin yara da ake, misali a gidajen da ake da hali akwai 'yar aiki, ita ce za ta yi komai, yara su zama gansama gansama. Ban sani ba ko akwai wannan kalmar, amma su ba su iya dafa komai ba. Wani lokaci ko ruwan zafin ma sai a dafa musu.
Zaka ga kamar irin
Lokacin da suke buƙatar kuma sun iya girkin, kaga an koma ana amfani da wani ɗan littafi ana duba in aka ƙara cokali kaza ko aka ca cokali kaza, ko kuma in Fatima tana program sai kaji ana rurrubutawa. Ana bana tunanin ana yin girki a haka. Girki hatta maza mu a lokacin Eh, ana yi ko?
Ana yi mana. Ana yi mana.
In ka kalla ya ce lita kaza.
Ana koya, kamar Ana koya sosai.
Ana koya, amma ina so ki gane abin da nake nufi, wannan ba zai taba zama daidai da abin da kika koya na ya riga shiga kanki ba. Amaran Google, a kiyaye, a kula da kyau. Masu kallo, duka duka abin da ya saba kenan a wannan zaure na Gari Ya Waye. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Sai a tara gobe domin ganin daɗaɗɗen shirye-shiryen da za mu kawo muku. A madadin bakin da muka kasance tare da su a wannan safiya da abokan aiki na bayan fage, muke cewa ku huta lafiya. Ma'assalam.
Ma'assalam. Barkanmu da daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuka kunna akwatin talabijin ɗinku, muna tattaunawa ne tare da Hajiya Farida Musa Kalla, inda muke magana akan shigowa da kayayyaki na inda
Welcome, sir.
Irin samudawan nan.
Okay. Yau su Maryam magana Fatima kin
Ok sir, irin samudawan nan.